Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin ƙanƙanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa. Cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman Beni, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujuba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Ga masu fama da matsala na ƙanƙancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyar, domin takan jawo matsala na ƙanƙancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida, mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2, garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da ma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast, cikin Cote d'Ivoire, a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a N'Djamena, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Dosso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State, cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2.
A cikin garin Taraba Jalingo, muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman biyu.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko bi himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko bi himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take.
Ai wallahi ba bai yadda ba.
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah,
A'a. Kai Fat, me ya same ka ka zauna nan kana kuma kuka? Eh?
Wallahi momi, wasu ne suka kawo musu kamar dukan tsiya wallahi, har da sanda.
Sanda fa kace?
Yi wallahi.
Akan wane dalili?
Wai kawai da mun je mu tabbatar da cewa wai kawar ta Farisa wai da gaske ne tana auren Bilal. Shi ke suka kama suka tara mana, suka mana tare duka, suka mana dukan tsiya wallahi. Kin ga dukan da suka bana, da kyar muka dawo gidan nan wallahi. A
Shikenan abin da ya janyo har a ɗauki sanda a dake ku? Akan wane dalili katon banza zai ɗauki sanda ya ce zai dakan min 'ya'ya?
Ka daina ma ɓata bakin ka, yanzu ina take ita?
Shine tana sama, har a kwata ta faɗa, a kwata suka jefa ta. Da kyar muka da gidan dan jiki na wata ina momi ciwo yake mun wallahi.
Kwata fa kace mun fa. Kwata suka tsindima min yar?
Yi wallahi.
To abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka kurin kartan banza su kama min 'ya'ya su rinka duka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka daina ma ɓata bakinka, wallahi sai na ɗau mataki akan wannan al'amarin. Haka kurin nufin su kenan sun ci banza.
Ni ma abin da na gani.
To ni babu wanda ya isa da ke 'ya'yana ya ce ya ci bilis. Ƙarya ike yi, bai isa ba wallahi. In dai kuɗi yana magani kuma in kwato muku yanci, sai na kwato muku yanci. Akan me?
Yawa momi, yawa momi. Yasa nake son ki wallahi momi.
Kun yi abinci a cikin gidan nan?
Wallahi ba abin da aka yi, ni kaina yunwa nake ji wallahi momi. Cikin ya baki ce da kikirin ku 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 ba. Momi, wannan ba fa shine karo na farko ba. Haka wancan karan ma suka kama mu suka mana dukan tsiya, aka mana lilis lokacin anti Rukayya ta zo ma ta ce mi shiru kan mu gaya miki kan ranki ya ɓaci.
Kai Sadiq, kana nufin shi kenan an maida ku jakai a unguwan nan ma kenan? Ba na nan an dake ku, ba za ku iya gaya min ba in na dawo?
Wallahi momi, ai dan ba kenan ne momi, inda kenan ina son ba ma tabuwa wallahi.
Duk inda nake in kuka kira ni a waya kuka gaya min cewa an dake ku ko an muku abu, ba zan iya maganin abin ba? Shine kuka zauna an muku na ɗaya, yanzu an sake muku na biyu? A an rena ku kenan. Ku kuka ba da fuska. Dan me yasa ba za ku gaya min ba? Akwai wanda ya haifar min 'ya'ya ne? An ce musu ɗa wasa ne? Babu wanda isa min cin kashi akan 'ya'yana wallahi. Dan ni ina da yanda zan yi in kwatan muku 'yanci. Barin Hausa man yanzun nan zan yi maganin abin da kaina. Ni ba zan ɗauki wannan rashin mutuncin ba. Kan me?
Wayo, wayo, na shiga ruɗani, wacce nake so yau gashi tana son wani. Dafin so shi ne ya lahanta ni, ba ni yarda ni ma ki kwatanta ni. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama, wataƙila in zamo irin namijin da kike nema. Har ba ni yarda da ƙaunar ki in bar fama. Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema. Kin ga kullum da tunaninki nake barci, haba ki kula ni.
Ina ne masallacin? Babu yadda za a yi a ce dai wannan ne masallacin. Anya ba batan kai kai ba kuwa?
A'a, ban yi makuwa ba. A nan aka ce za a ɗaura auren nan, wataƙila ma fa suna cikin masallacin.
Ha! To saboda na ga ban ga mota ba, ban ga kowa ba, ba yadda za a ɗaura auren Bilal dai a irin wannan wurin a ce wai babu wata mota na alfarma.
Kaga Alhaji Balarabe, wannan abin fa ba na faɗa ba ne. Wataƙil shi Hamisu bai tabbatar da yadda abin yake ba ne. Kai Hamisu, ka tabbatar cewa a nan ne wurin ɗaurin auren nan kuwa?
Kai Hamisi, ko dai kayi makuwa ne?
Wallahi nan ne, dan Bilal ne ya tura min da adres ɗin gurin ɗaurin auren, shi sa ma aka ce na rako.
Da Allah rufa mun baki, kana abu kaman girman kaka. Eh, what kind of thing is this? Anya ba a wurin kakanka ka girma ko yaron nan?
A a a, kawu Balarabe, ai ni ban ma san kakata ba. A gurin mahaifiyata na girma, na yi digiri na na farko, na yi na biyu, watan da ya wuce na gama ai.
Lalle yaron a sai tsohon dan boko ne.
Ai ni wizard ne, kawu Balarabe.
Kaga Balarabe, dan Allah ka yi haƙuri ka ban maganan nan. Mu tsaya mu ji daga gare su menene mafita a wannan maganan yanzu.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
A'a, na kira waya amaryar ma a kashe. Ko dai gidan za mu tafi ne?
Dama ya fi, idan muka je can za mu gane ina muka dosa.
Ko ma sauya gurin ɗaurin auren aka yi? Wa ma ya sani?
Kaga, shut up my friend. Wani irin rayuwa ce wannan za ku mai da mutane kamar fataken dare? To idan ba za ku tafi ba, ni zan juya in tafiya ta. Sai ku mai da mu kamar muna yawon maula da sauransu. Eh? What kind of thing is this?
Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema. Kin ga kullum da tunaninki nake barci, haba ki kula ni domin ki rage kunci.
Na sa zuciya ɗaci, ki kula ni, ko ki riƙe ni, aye ki gwada ni, ban zo gunki da wasa ba. Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema. Ya na tsinci kaina a halin ganin ruɗani, san maso wani shi ne.
Muhammad Sani, abin da nake so da kai, don Allah ka yi duk yadda za ka yi. Kada sunana ya fito a ainihin gurin sanarwar da za ka yi a gidan rediyo ko gidan talabijin, ba don komai ba, saboda kar kima, daraja da muru'a ainihin ya zube a fuskar mutane. Kaga gidan nan gida ne na mutunci da daraja. Dakata Muhammad Sani, har su ma 'yan sanda kar ka gaya musu 'yata guduwa ta yi, dan zan mata auren dauri. Madalla, Allah ya albarka.
Haba malam, yanzu saboda Allah ka fi girmama kima akan batan yarka? Maimakon duk abin da ya kamata a ce kayi, ka yi yadda za a samu inda yarka take.
A'a Zainab, ita wannan duniyar cike take da ƙalubale da masu ainihin gutsuru-tsoma da guntsi fesar Allah Allah suke su gazawarka. Shi kuma har kullum kamar yadda muke gaya muku, azal la yuzalu illa waqa. Shi abin da Allah ya rubuta azal ba zai taɓa gushewa ba sai abin da Allah ya tabbatar da shi. Don haka ke haƙuri, abu abin nan sanarsa.
Shikenan, shikenan malam. Burin wasu ya cika na ganin sun tarwatsa min ahalina, sun tarwatsa min yayana.
Haba Zainabu, shin wai idan muka faɗa musu wata nasara za mu samu daga gare su? Kar ki manta yarinyar nan fa ta kwashe duk kayanta daga gidan nan ta tafi. Kuma ita rayuwa azal la yuzalu illa waqa. Shi azal ba zai taɓa gushewa ba yadda Allah ya rubuta shi Allah kudura sai fa abin ya faru. Yaya zan yi?
Tuntuni na faɗa, na faɗa aka ƙi a saurare ni. Ba ga irin ta nan ba.
Tun kafin haka ta faru, na tare ku dukan ku na yi muku bayani ku kula da 'yarku, ku bata abin da take so, amma kuka rufe idanuwanku. Ƙarshe ma ya cewa ta ni nake ziga ta, to yanzu ga irin.
Tana da gafara da ke mutane baki ƙarya aka yi, ba ke kike zukatan ba. Duk wani makirci da ake kulla, ke kike kulla makirci a cikin gidan nan. Munafuka. Kuma bari in ga miki, na riga na tabbatar da cewa ke kika sa 'yata ta tafi ta bar gidan nan.
Haba Zainabu, ya kike yunkurin saka mana rudani a cikin gida? Dan Allah ki bar lamarin da mu bi a sannu, Allah zai mana maganin sa insha Allah.
Rudani? Ni ce ma nake kawo rudani a cikin gidan malam? Duk abin da wannan matar take a cikin gidan nan baka gani ba sai nawa?
A'a, ba haka nake nufi ba. Kawai ni ba na son ki dinga danganta wannan matsalar da Halima, don ita ma bata san abin da ya faru ba.
To, haka ne. Na fahimta. Na fahimci ba ka son laifin matarka ko guda ɗaya. Saboda haka, ni zan ɗauki mataki a kai. Wallahi 'yan sanda zan kirawo.
Musuluncin a ranka. Amma kuma yanzu na gane cewar kai musulmi ne amma baka da ilimin addini. Ko kuma ka take shi ne kake irin abin da kawuna yake yi.
Kin Allah musu.
Kai shiru ka saurare ni. Ba za
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala.
Yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya. Kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba Da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Mu je mana, kai fara zuwa, mu je to, mu je, zo mu je gaba ɗaya. Ha! Ikon Allah. Kaga gurin ba kowa. Ko dai ba nan ake ɗaurin auren nan ba?
Ba Alhaji.
A nan to na ga ba kowa ne.
Alhaji, nan fa ake ɗaurin auren. Inda ba nan ake ɗaurin aure ba kuma aka turo mu zuwa nan.
A turo mu sai a dinga yawo da mu kamar damin kuɗi.
Dan Allah, ka cika masifa, ka rage masifa.
To abin da na gani kenan. A ce an kai mu can, an kai mu can, kuma mun zo nan gida ba kowa. Ai kamata ya a sanar da mu gurin da ya kamata a yi don saboda mu doshi wurin. Zai yiwu in ba zai yiwu ba kawai ba sai mu san abin da ya kamata ba.
Yi haƙuri baba. Kawo nan ne wurin ɗaurin auren nan ne gidan.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah.
Kalli wannan? Gaskiya kun yi kyau sosai.
Ni kuma wannan ya fi min kyau.
Kin ga wani ma. Gaskiya mun yi kyau. Ya na ga wannan ya ɗaukar ta haka. Amma screenshot ne. Ko?
Kin ga ya Bilal na kira na bidiyo ko.
Daga mu ji me zai ce.
Hello yaya. Eh, tana ɗaki. A'a, sun tafi tun ɗazu dai amma ba su dawo ba. Ok, tam shi kenan.
So ke ji an ɗaura ko ba ɗaura ba?
Eh mana, tabbatarwa yake so yayi. Kai, wannan bidiyon ya yi kyau gaskiya. Ki ce an jima za a samu na status.
Ni wallahi tausayin Antu suna nake ji. Yanzu aka ce an ɗaura auren nan, ya za ta ji?
Sai ta yi haƙuri mana. Ai wata ba ta auren mijin wata. Ba mijinta ba ne ba.
Haka ne.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Khadija, zo mu je ki raka ni police station don kin fi ni sanin hanya. In kai wannan munafukar algunguma. Wallahi duk inda 'yata take sai kin fito min da ita.
Haba Zainabu, a awo na hankali da ilimi, duk hankalinki da sanin ya kamata ki, me ya kawo maganar police station a gidan malam? Dan Allah abu lamarin nan a hankali.
Malam, in kwantar da hankali na kake cewa? Ita wata bata sannan ka ce min wai in kwantar da hankali na? A'a, ba mamaki tunda kai an riga an gama da kai. Sai abin da aka yi da kai aka juya ka bar waina a tanda. Kai za ka iya ka manta da yarka, amma ni ba zan taɓa manta da ita ba.
To ni ina ganin duk yadda kika damu da batan yarinyar nan, tarzoma da ta da hankali da jijiyar wuyanki ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mafitan nan a gurin Allah za mu nema. Insha Allahu Allah zai bayyana mana ita. Don Allah ke haƙuri.
Yaya, idan baki kai ni aka kulle ni ba, baki a ƙaunar Allah. Ki kai ni a kulle ni a jefar da ke din a cikin teku sai me?
Dakata Halima, gardama ai ba iya zance ba ne. Ta ya za ki biye mata kuna ta ce ce ku ce?
Malam, yau ko da za ka sallame ni, wallahi wannan sai na kai ta police station kuma sai ta fito min da yata duk inda take.
Haba malam, wannan abin nata yayi yawa dan ya wuce maganan yarinya, kawai akwai wata manufa ne a ranta wallahi.
Kamar yadda yake a cikin zuciyarki baki kirin ba.
Hanyar Allah,
Haji Garba, ko dai ba nan ake ɗaurin auren nan ba?
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah buɗe take.
Mu ne.
Hanyar Allah.
Lafiya?
Mun zo ɗaurin aure ne.
Me ya faru?
Ɗaurin aure muka zo.
Ɗaurin aure? Kuka zo nan?
Wai ɗaura aure suka zo. Wallahi kun makara. Tab ɗigan.
What do you mean mun makara?
Ku yanzu ba ku san abin da yake faruwa ba?
Me yake faruwa?
What do you mean mun makara?
Ni fa ba ni na kai zo man barrataya aka bani. Yawwa. Kai, ku ba ku san menene yake faruwa ba?
Mana bayani.
To bari ku ci. Ita kanta yarinyar. Ina zuwa da Allah, ina zuwa. Waye? Wane ne ne?
Assalamu alaikum. Na'am, ina sauraro. Ka ƙaraso? To shigo ciki, ga hannun fitowa insha Allah. Wato Zainab, ina baki shawara. Tashin hankali da tarzoma a gidan nan ba zai haifar miki da ɗa mai ido. Mu bi abin nan a hankali. Insha Allah Allah zai mana agaji, za mu samu mafita.
Ai malam, ba wai ɗa mai ido ba, kowane irin ɗa ne ma za ta haifar, wallahi sai dai ta haifar, amma wallahi ba zan taɓa yadda ba. Ina ji ina gani a ce wai ƴata ta ɓata, a ce wai shikenan, wai in bar abin shikenan ya tafi a banza kenan ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innahu min kaidukun inna kaidukun azim. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith.
Ai dama tunda mutum bai haihuwa, bai san ciwon haihuwa ba, ba a san darajar haihuwa ba, shi yasa ni da Allah ya ba ake wa bakin ciki, ake so a wulaƙanta min 'ya'ya, a balbalta su su bi duniya. To wallahi sai dai ta Allah ba taki ba. Munafuka algunguma.
Da mutum yana ba wa kansa abin da yake so, to da na yi yanda na ga dama. Amma ban ji haushin ki ba, kina faɗan abin da kike so ne kawai. Kuma na tabbata ba wai Allah ya fi son ki ba ne da ya baki 'ya'ya.
Umma, dan Allah.
Allah gafara, ki rufe mun baki.
Allah wadaran naka ya lalace.
Haba Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Kin ga? Zan buge miki baki wallahi.
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Kai. Sannan ko.
To kana gaya mana magana.
A'a. Ai wannan fitar ta min alheri. Ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba, ku bari idan Allah gafarta malam ya fito sai ya muku cikakken bayani.
Cikakken bayani? Wani irin cikakken bayani? Wani irin humiliation ne wannan?
Eh, wa ku zarba ni ba. Kusa da ake kyamtsera ku dai tunda Allah ya sa kun zo.
Wannan zuwa.
Eh, wani irin rayuwa ce wannan? Daurin aure fa muka zo. Eh, daurin aure muka zo.
Allah ya Balarabe. Just exercise patience small.
Wani irin patient ne? You cannot take any solution.
Kai haƙuri.
We are humiliated, disgrace.
Ai abin da ya kamata gaskiya mu sanar da hajiya abin da yake faruwa don saboda a gaskiya.
Kai haƙuri. Kai haƙuri. Mu tsaya mu gani da yadda abin zai kaya. Kai haƙuri.
In my life, ba taɓa facing irin wannan ba. What a humiliation.
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi. To na.
Mutuwa zan yi.
Zauna daidai ɗan to.
Takawanka lafiya.
Takawanka lafiya yanzu.
Ai kuro.
Zauna daidai ɗan to. Ai kwai. Ƙara wai rima lafiya.
Yayi Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah ya yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar mutanen duniya, ina muku kowa fata alkhairi. Kamar yadda na alƙawari, ni Malam Abdulrazak zan zo garin Saudiya. Yanzu haka ina cikin garin Saudiya. Mutanen Makka da mutanen Madina, duk mai son gani na, ina nan a garin Makka har zuwa tsawon kwana 40 insha Allahu. Mai son ƙarin bayani a kaina, ga lamba ta nan kamar yadda insha Allah duk matsalar da kake damun ka, in dai ka yi magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai ka zo maka yi magana, insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.